Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم كوكوا أحلامهم hankulan nan nasu da ake musu kirarin su ne manya masu hankali, wato shugabannin Qurayshawa, wai su ne manya masu hankali a gaul ahlami. To wai hankulan nasu da ake musu kirari da shi su ne suka umurce su su dubi mutum ɗaya su ce mahaukaci ne, boka ne, mawaƙi ne. To wanne za a riƙe cikin wannan wanda ba su haɗuwa? Hankulan nasu kenan, su hankulan ne suka umurta su da yin haka. Am hum qaumun dagun? A su dai mutane ne masu ɗagawa, masu ƙetare iyaka.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Am yaquluna taqawwala bal la yu'minun. Am ko kuma kamar yadda suke cewa taqawwalahu, annabi ne ya kirkiri wannan alqur'ani ta wajensa, bal la yu'minun. A ƙarya ne, ba su yi imani da qur'anin ba ne. Da sun yi imani da shi ba za su ce annabi ne ya faɗe shi ba. A'a, shi wannan alqur'ani wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ubangijin talikai shi ya saukar da wannan alqur'ani, sannan ya turo mala'ika Jibrilu, amintaccen mala'ikansa. Dukkan mala'iku amintattu ne, amma Allah yana masa kirayi da amintacce. Ya saukar maka da wannan alqur'ani cikin zuciyarka kake faɗan alqur'anin da harshenka na larabci. Kuma wa innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda dhil arshi makin. Wannan alqur'ani daga Allah yake, ko da sunan Jibrilu ya shigo ciki ko sunan Muhammadu ya shigo ciki, a su manzanni ne masu isarwa. Amma shi wannan alqur'ani wa innahu latanzilu rabbil alamin, shi Ubangiji ne ya saukar da wannan alqur'ani. Amma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilu min rabbil alamin. Ai ba shi ya faɗe shi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin. Ai da shi ya faɗi qur'anin da kansa, ba ni na aike shi ba, ba ni na aike shi ba, ya tsaya yana faɗin wannan magana ce ni ne na faɗa, to da na kama shi. Wai bayan annabi Muhammadu ya wuce, wani balarabe ne ya huto yayi wani littafi ce Allah ne ya aiko shi, da yana yiwuwa wani balarabe ya huto mana ya rubutu ya ce Allah ya aiko shi, ga littafin da aka aiko da shi, Allah mu gani Allah zai bar shi. Musailama da yayi ƙaryan cewa wai shi ma annabi ne, Allah ya bar shi ne? Ai bai bar shi ba, a daɗe ba sai Allah ya kama shi ya halakar da shi. Saboda haka wannan alqur'ani daga Allah yake, bai wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kawo shi. Wannan ai daraja ne gare mu. Wa inna la zikrun laka wa liqaumika. Allah da girman nan nasa ya tado babban mala'ikan da ba masa cikin mala'iku, ya haɗa shi da wani annabin da babu kamarsa cikin annabawa, ya miƙa masa wasiƙa, shi wannan annabi ya kawo mana ya raba mana maza da mata. Ga wasiƙa daga fadar Allah, Jibrilu ne ya zo da ita ya bani, ya ce in isar wa namiji da mace, kowa da kowa. Shi wannan alƙur'ani wasiƙa ce daga Allah Ubangiji zuwa ga kowane baligi da baliga.
Saboda haka ya ji daraja mana, Allah ya aiko Annabi Muhammadu zuwa gare shi, ga wasiƙar ma da Annabi Muhammadu ya zo da ita daga Allah. Walau ta am yaqulu taqawwalu bal la yuqinuna, bal la yu'min, ko ba su da yaqini ko ba su da imani.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Idan dai annabin ne ya faɗi wannan alqur'ani, ba Allah ne ya aiko shi, da kansa ne ya faɗi qur'anin nan ya ce Allah ne ya aiko shi, to ai su ma larabawa ne su faɗo irinsa su kawo mana, su kawo wani irinsa su ce su ma kamar yadda Muhammadu ya yi nasa su ma ga nasu, a zo a duba a haɗa a gani. A nan Ubangiji ya ce falyatu bi hadisin mislihi, su ma su kawo alqur'ani irin wannan alqur'ani da annabi ya zo da shi din, tunda suka ce daga gare shi ya kawo. A wani wuri ya ce a su kawo, nan Allah ya ce su kawo irinsa. A cikin surar Baƙara da suratu Yunusa ya ce su kawo wani kamarsa, bi suratin min mislihi a Baƙara, bi suratin mislihi a suratu Yunusa. In annabi ne yayi, to su kawo wata sura ta larabci daga gare su mai kama da ko min mislihi, ko samu mutum da bai iya rubutu ba yayi wo sura mai kama da alƙur'anin, wato min mislihi daga wurin annabi kenan, kasa annabi bai iya rubutu ba, ko a samu wani mutum ko rubutu bai iya ba, amma ya kirkiro ya kawo sura ɗaya ta kama da ƙur'ani. Da suka kasa aka ce to fatu bi ashri suwarin misli muftariyatin, ku samo sura guda 10 irin na Muhammadu din sallallahu alaihi wasallama. Suka kasa, sun kasa kawo wani mai kama da shi, sun kasa kawo guda 10, sun kasa kawo sura daga mutum, kowane irin mutum, sun kasa kawo sura daga wanda bai iya rubutu ba. To sai Allah ya ce musu bari in gaya muku gaskiya, qul la in ittaba'til insu wal jinnu ala an yatu misli hadha alqur'ani la yatuna misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da za a zaɓi manya-manyan malaman mutane wanda ba kamar su a tunani da ilimi da hankali da fahimta da balaga da fasaha, a zaɓin manya-manyan malamai cikin aljannu wanda ba kamar su a ilimi da balaga da fasaha, su haɗu su kawo wani abu mai kama da alƙur'ani, la ya tuna mislihi, ba za su iya kawowa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sun taimaki juna. Saboda haka hadari ne ga musulmi a zaɓe shi ɗan majalisa yana musulmi, ya je a kawo wani abu, a ce a kawo shi ana so a jefa ƙuri'a a yadda, ya zama abun ya saba da alƙur'ani. Idan mutum ya jefa ƙuri'a ya yadda da abin da ya saba da alƙur'ani, a kawo a yi hukunci da shi a bar alƙur'ani, mutumin da ya haka fa ya ridda. Maganar da muka ji kwanan ba har na faɗe shi a cikin karatuna da ya wuce, sun ce an kawo ƴan majalisa wani abun da za su tattauna a kai, wai nan gaba idan yarinya ba ta kai shekara 18 ba, to duk ubanta in ya aurar da ita za a hukunta shi, kuma mijin da ya aure ta za a hukunta shi. To wannan ya saba wa shari'ar musulunci. Annabi ya ɗaura auren Aisha tana da shekara 6, kaga Abubakar ya aurar da ƴarsa kenan tana da shekara 6. Annabi matarsa ta tare tana da shekara 9, kaga Abubakar ya kai ƴarsa gidan miji kenan tana da shekara 9. To kaga wannan duk wanda ya saba wa wannan hukunci na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aliyu ya aurar wa Sayyidina Umaru ƴarsa tana karama. To waɗannan su ne musulunci. Mutum ita kuma Fadima an aurar da ita tana da shekara tsakanin 16 zuwa 17. Saboda haka shi Qur'ani ko musulunci bai nuna lokacin da sai lokacin yayi dole dole aurar da yarinya ba. Saboda haka ba za mu yadda a yi mana dokokin da za su soke mana musulunci, su halatta mana haramun, su haramta mana halal, ba za mu yadda ba. Matukan akwai freedom of religion a cikin dokokin Najeriya. Kuma da cewa ita yarinyar ma idan ubanta ya mutu ya batta da wata da wani kaninta, misali ita yar tana da shekara kamar 20 da wani abu, tana da ‘ya'ya, Sai ubansu ya mutu ya batta ita da wani yaron da aka haifa yau, sai aka raba dukiyar, shi jinjirin aka ba shi kashi biyu, ita kuma babbar matar yayar tasa aka ba ta kashi rabi, wai ta yi ƙara ta ce an zalunce ta, ga ɗan yaro jinjiri an ba shi kashi biyu, ita kuma tana babbar mace an ba ta kashi ɗaya, wai ta yi ƙara ya mata hukunci. Wurin wa za ta yi ƙara? Allah da ya yi wota ya yi waɗannan shi ne ya zartar da wannan hukuncin, lizzakar mizu da azilin sa ne. To duk dai hukunce hukuncen da suka saba alqur'ani duka, to mun saba da su, sai dai wanda ba su shafi cikin addinin mu ba. Idan sun ce dokokin nan nasu su ne dokokin da suka yi daidai da zamani, to su naɗe mana wannan ƙasa ta tsufa, su kawo mana sabuwar ƙasa daidai da zamani su cimfiɗa mana. Ranar nan ta daɗe tana aiki ta tsufa, su kawar da ita su kawo mana sabuwar rana su sa mana. Saman nan ma ta daɗe shekara da shekaru, a kau da ita a kawo mana sabuwar sama daidai da zamani. To idan shi wanda ba musulmi ba yana aikata abin da ya ga dama, yana faɗin abin da ya ga dama, to fa shi musulmi ba haka ba ne. Shi musulmi kullum yana cikin musuluncinsa. Su kuma kafirai yanzu sun ce su ba su da addini, wai suna kiran abin wai come alone ne, wai ajiye addinin ka ka zo mu haɗu. Duk mai addini ajiye addinin sa ya zo su haɗu su yi duniya. To saboda haka mu addinin mu baya ajiwa, ba yadda za a yi. Wancan yana da bakar riga, wannan yana da farar riga, wannan yana da jan riga. Wannan mutum farar fata gare shi, wannan bakar fata gare shi, wannan jar fata gare shi. In an ce masu rigunan nan su tube su ajiye, so ba wuya za su tube. Amma su jar fatan nan da bakar fatan nan da farar fatan nan yaushe za su tube fatar su? Mu addinin fatar jikinmu ne, ba riga ne muka sa ba. Fatar jikinmu ne, rayuwarmu ne, ba wai riga muka sa balle za mu iya cirewa mu ajiye daga baya in mun yi wanka mu zo mu sa, ko kaɗan ba haka ba ne. Mu fatar jikinmu ne, rayuwarmu ne, addininmu ba tubuwa. Am yakun tagawwala balla yu'minu falyatu bi hadisi misli in kanu sadiqina. Idan magana da suke faɗa gaskiya ne cewa annabi ne yayi wannan littafi, to su ma su yi wo irinsa su kawo mana in maganar su gaskiya ne, kuma a nuna mutane su zo su ba da shaida. Yayi kama da namu din.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ana tambayar su tukunna, shin kan su waɗannan mutane kawai haka ne suka zo ba wanda ya halicce su? Ba wanda ya halicce su ne kawai, ba abin da ya yi su haka suka zo? Khuliqu min ghairi am humul khaliquna, ko su ne suka halicci kansu ne? Wani ne ya halicce su ko su suka halicci kansu? Idan wani ne ya halicce su, to wanda ya halicce su nan yayi sama, yayi ƙasa, yayi komi, yayi kowa, shi ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yin jayayya da shi.
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Ko kuma su sa ido su dubi sama mana, su dubi ƙasa, ko su ne suka halicci sama da ƙasa? Bal ba haka ba ne, la yuqinu, yaqini ne ba su da shi, kullum suna cikin shakka ne, maganganun su duk shakka ne a ciki. Sun ce boka ne, a'a hauka ne, a'a sihiri ne, a'a asatir lawali ne, lawalina ne, ba su da yaqini, suna cikin shakka ne kullum.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Am ko kuwa da suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wannan alqur'ani inda gaskiya ne, ai ba marayan Abu Dalibi ne za a bayar ya ba za a bashi ya kawo mana ba, da sai a wani babban mutum ko a Daif ko a Makka, shi za a bashi ya kawo mana. Nan kuma sai Allah ya ce am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun, wai su ke da taskan Allah, su bai wanda suke so annabci, su bai wanda suke so manzanci, su hana wanda ba sa so, su suke riƙe taskan Allah ne? A'a. Am humul musaytir, ko su ne da iko ne su yi yadda suka dama? A'a, ba su ba ne, Allah ne.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليات مستمعهم بسلطان مبين.
Am lahum sullamun yastami'una fi falyati mustami'uhum bi sultanin mubin. Ko kuma da aljanu suke hawa sama suna jin maganganun mala'iku, su ma tun da aka haifi annabi an koro su ba a ƙara komawa wurin kuma. To su ko suna da wata matakala ne da suke takawa su hau sama su ji maganganun mala'iku, suka ji mala'iku suna cewa ba Allah ne ya aiko annabi ba, Ƙur'anin nan ba daga Allah yake ba, suka ji mala'ikun sama suna faɗi, sun samu wata matakala ne sun hau sama sun je sun jiwo wannan. Am lahum sullamun yastami'una fihi falyati mustami'uhum bi sultanin mubin. In akwai wanda ya hau ya ji wannan labari sama, to ya kawo hujja ya faɗa maka, hujja bayyananniya.
أم له البنات ولكم البنون.
Am lahul banatu wa lakumul banun. Har yanzu cikin maganganun banzan da kafirai suke cewa mala'iku ‘yan mata ne, mala'iku mata ne, kuma dukansu wai ‘ya'yan Allah ne, a'udhu billahi. Allah ce, wai ku ba kwa son ‘ya'ya mata, idan an haifa muku ‘ya ta mata, wai za bu shira ahadun bilu sai zalla wajhu musu wadda wa huwa kazim. Idan an gaya wa wani albishir matarka ta aihu, ya ji daɗi, me aka samu an ce mace, sai ya haɗa fiska ya ɓata rai, wai an gaya masa bakar magana, ya za a ce matarsa ta haifi ya ta mata, ko ya kashe yarinyar, am ya dussu fi turab, ko kuma ya tona rami ma ya bunne ta saboda baya son ta. To wai abin da ba kwa so shine ni kuma za ku dangana mini, in ina da ƴaƴan ma ba za ku ce ƴaƴan maza ne ba, sai ku ce ƴaƴan mata ne. Ku kuna son ƴaƴan ku maza su zama maza, ni ko kuna so ku mini ƴaƴa amma mata ne. Am lahul banatu wa lakumul banun, wato sannunku, wato shi Allah ƴaƴansa mata ne, amma ku ƴaƴanku maza kuke so. Duk da ƙarya kuke, Allah ba shi da ɗa, ba shi da lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allah ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, wanda yake da buƙata shi yake da ɗa. Ana yin ɗa ne don saboda in ƙarfinka ya ƙare, ga ‘ya'yanka sun kawo ƙarfi, ƙarfinka ya dawo sabo. Ana yin ‘ya'ya ne domin in wani abu ya tasan maka, ‘ya'yanka su tsaya su kare ka. Ana yin ‘ya'ya ne domin idan ka mutu wasu abubuwan ka su lalace, ‘ya'yanka su ta tafiya da shi. To Allah baya gajiyawa, bai tsoron wani abu, baya mutuwa, ina ruwansa da yin ‘ya'ya kayan mutane masu rauni. Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wata rana muna cikin jirgin ƙasa, lokacin ana hawan jirgin ƙasa, sai muna magana da kiristoci, magana su kawo har haka. Sai na ce musu, to shi kam Allah inda zai yi ɗa duk shekaru dubban miliyoyi, dubban miliyoyin da yayin nan ba iyaka, bai yi tunanin zai yi ɗa ba sai 1900 da kaza, kuma ya zo ya yi ɗan guda ɗaya tak, kuma ɗan shekara 33 kawai shi kenan maƙiya su kashe shi, ba zai bai ƙara yin wani ba. Ko su mutanen bai kashe su ga su har yanzu muna tare da su, su Yahudawan nan kun ce su suka kashe shi, ga ma yadda suka yi masa. Sai suka yi shiru. Sai na ce wai shi ɗan Allah ɗin kam da wace matar ne suka haife shi? Sai suka yi shiru. Sai wata mace sai ta ce, ala gafarta malam, ai an aro cikin Nana Maryama ne aka sa Yesu a ciki. Sai na ce, haba uwar gida, ni in zan aihu a cikin gidana zan aihu, amma Allah yana so ya aihu sai an je unguwa a nemo masa aron wata mace tukuna. Allah sai an je unguwa na nemo masa aron cikin wata mace tukuna a kawo don ya sa ɗansa, kuma ɗan shekara 33 makiya su kashe ƙyale su, kuma bai sake wani ɗan ba Allah. To Allah dai ya yi Adam ba uwa ba uba, babban abin mamaki kenan. Ya sake yin Hawwa'u ba uwa akwai uba, ya sake yin Annabi Isa yana da uwa ba shi da uba, ka laftu guda biyu kenan. Wannan akwai uwa Isa kenan ba uba, wannan namiji ne kuwa, wannan kuwa ta mace ce akwai uba ba uwa, Hawwa'u kenan. Sannan Adam ba uwa ba uba, mu kuma akwai uwa akwai uba, kaga laftu biyu kenan. Laftu biyu kenan, mu akwai uwa akwai uba.
Mu akwai uwa akwai uba. Adam ba uwa ba uba, laftu guda kenan. Hawwa ta mata ce, ba ta da uwa. Isa namiji ne, ba shi da uba, laftu biyu kenan. Laftu biyu kenan. Allah shine kawai wanda bai kama da komai, bai kama da kowa. Am lahul banatu wa lakumul banun, wato Allah yana da ƴaƴansa mata ne, sannunku ku ne kuke son kuma ƴaƴa maza.
أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tasaluhum ajran fa hum min maghramin musqalun. Shin me ya kawo wannan jayayya ne? Suna jayayya da manzon Allah mai isar da aikan Allah. Abinda annabi ya kawo musu ɗin nan fa muhimmancinsa ya fi kowanne. Mutane ne sun zo bakin wuta za su faɗa kenan, ba su faɗa ba, sai wani zo wuf ya ja su, ya raba su da wutar, ko bai zubar da su a daji ba, sai yadda ya kasu cikin aljanna ya ajiye su. To Allah raba mutane da wuta ma bai isa a ba da lada a kai ba? Kai mutane aljanna bai isa a ba da lada ba? To annabi yayi mana wannan duka gabaki da, amma babu wani lada da za mu bashi. Qul la as'alukum ajran illa al-mawaddata fil qurbi. Ko ka roƙe su ba da lada ne na isar da aikan Allah, wato biyayye musu nauyi, shi yasa suke wannan jayayya. Am tas'aluhum ajran fa min maghramin musqaluna, ko kana neman su baka lada ne akan isar da wannan babban aika na alheri? Wa hum sai suka zo musqaluna, suka zo ladayye musu nauyi, ba za su iya biyan wannan magaram din ba.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Ko kamar yadda kake samun wahayi daga Allah a cikin gaibu, wahayi yake zuwa maka, ana rubuta maka wahayi daga Allah, ko su ma suna da wani wahayin ne da ake aiko musu suna rubutawa, saboda haka wahayin da ake rubuta ake aiko musu ya saba da naka, ya kawo jayayya, ya aka yi ne?
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Am yuriduna kaida fallazina kafaru humul makidun. Koko duk dai maganar gabake ɗaya, wato kaidi kawai suke so su yi wa annabi kada isar da aikan Allah. Akan zai isar da aikan Allah ɗin nan, ko kashe shi ko menene ma za su yi ƙoƙari yadda ba zai isar da aikan Allah na ko wani irin kaidi. Suna kakkashe sahabbansa, shi ma suna neman su raba shi da ransa saboda kaidi. To a gaya musu humul makiduna, su ne ake musu kai, innam yakiduna kaidan wa akidu kaidan. In suna maka kaidi, mugun tanadi, to a gaya musu nima ina yi musu mugun tanadi. Kuma hilil kefi ka ba su dan dama yan kaɗan, amhilhum ruwaidan, ka ba su lokaci kaɗan ka ga yadda zan yi da su.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Am lahum ilahun ghairullah subhanallahi amma yushrikun. Ko kuma Allah nan wanda kullum in an tambaye su man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. In an ce musu waye sama, waye halicci sama, waye halicci ƙasa, wane ne, sai su ce Allah. To banda wannan Allah suna da wani Allah ne suke kin ma'aikin wannan Allah, suka koma wajen wani Allah? Suna da wani Allah ne banda wannan Allah? Suna da wani Allah ne banda wannan Allah? Am indahumul ghaibu hum yaktubun am yuriduna kaida fallazina kafaru makidun am lahum ilahun ghairu Allah. Ko suna da wani Allah ne banda wannan Allah? Ba su da shi. Subhanallahi amma yushrikun. Ko sun ce suna da shi ma ƙarya ne, ba Allah ba shi da abokin tarayya, Allah ba shi da abokin tarayya.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Wa yaraw kisfan min as-sama'i saqitan yaqulu sahabun markum. Bari ka gani azaba tana tahowa zuwa gare su, sai abin ya zame musu kamar yadda Adawa suka ce da azaba ta zo kusa da garin su, suka ce haza aridun mumtiruna, aka ce musu bal huwa mastajaltum bi rihun fiya azabun alim. Wata ran sai sun ga azaba ta tinkaro su, sun ce wannan hadiri ne, kamar yadda Adawa suka ga Azaba ta fiskanto suka ce wannan hadiri ne, yau za mu samu ruwa, yau za mu samu ruwa. A gaya musu azaba ce ba hadiri ba ne. In sun ga wani suna jiran wani yanki daga sama ya zo musu kamar yadda ya zo wa Adawa, su ce sahabun markumun, su ce hadiri ne wai haɗo.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Fadharhum hatta yulaqu yawmahum allazi fihi yas'aqun. Kyale su ya Rasulullah, ƙyale su hatta yulaqu, har ranan da suka gamu da yawmahum, wannan rana tasu da aka ajiye musu ita, yas'aquna fihi, wanda za tsawa za ta ɗauke musu hankali har su sume a cikin ranar. Wato ba ma su ma kaɗai ba, har mutuwa za su yi a Badar.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Wace rana ce? Ranan da kaiduhum la yughni anhum shay'an, kaidinsu da komai nasu na sharurruka ba zai wadatar da su komai ba a ranan da Allah zai kama su din. Allah ya musu kamu iri-iri. Kamu na farko an musu a Badar, aka kawo manya-manyan su 70 aka kashe, aka kawo manya-manyan su 70 aka ɗaure sai da suka fanshi kansu. Kamu na farko kenan. Kamu na biyu, hijira tana da shekara 8, annabi ya shigo garin, wato ya taso zai shigo garin sai ya roki Allah, Allah ka shigar da mu Makka yadda mutane ba za su ji labarin mu ba. Shikenan sai ya taso cikin azumi irin wannan wata, yana tafiya an doshi Makka. A cikin tafiyan ne malamai suka samu hujja guda biyu. Annabi ya yi azumi a cikin tafiyar. Bayan ya yi azumi yana tafiya yana azumi, rannan sai ya ce a ɗaga ruwa a nuna wa mutane a tukunya, ruwan sha. Kun gani? Eh, sai ya sha da rana haka. To daga nan aka samu in kana so ka yi azumi a wurin tafiya, in kana so ka sha ruwa, duka annabi ya yi. To sai ya zo kusa da Makka sai ya ce kar mu shiga Makka, mu bari sai gobe da safe. Suka sauka, annabi ce a hura wuta ko ina da ko ina, ko da mutanen Makka za su leko su ga mun cika ƙasa. Sai ku aka yi haka din. Allah da ikonsa da rahamarsa, menene ya cizo surkinsa Abu Sufyan shugaban kafiran, sai ya fito da daddare yawo kamar mai shaƙatawa haka, sai ya ga ko ina da ko ina bayan Makka an cika da wuta. Yace kai, wannan menene haka? Kai, wannan menene? Su wane ne wannan haka? Banu Bakr ne ko banu menene? Ya ta maganganu shi kadai. Da yana maganganu shi kadai saboda ganin abun tsoro din da ya gani da mamaki, sai shi kuma sayyidina Abbas sai ya ɗauki raƙumin manzon Allah, ce ya Rasulullah, ka min izini, mutanen nan na Makka mutanen mu ne, daga ƴan uwan mu ne sai ƴaƴan ƴan uwan mu, dangin mu ne, maimakon mu je mu take su, ni kan zan ce musu su fito su tuba. Sai ya ɗauki raƙumin manzon Allah, ce tak tak, ina tafiya, kak kak, ina tafiya, kawai sai ya ji muryan Abu Sufyan shugaban kafira. Sai ya ce, sai ya Abul Fadl, Abul Fadl, shi ba ya kira shi Abul Fadl, kowa yana kiran kowa, sai aka gamu. Menene wannan? Yace wannan annabi ne ya fito da jama'a dubbai, sun fi jin daɗin mutuwa akan rayuwa, gobe za mu shiga garinku. Sai ya ji tsoro, shi ne fa shugaban kafirin gaba ɗaya. Sai ce to yanzu wace shawara za ka bani? Shawara, hau bayan raƙumi na an kai ka wajen mai gida ka tuba. Sai yanzu ba zai kashe ni ba, ce hau zan kai ka, ba zai kashe ka ba. Sai ya hau, suna tafiya suna tafiya, idan an zo wurin waɗannan jama'a sai ce raƙumi dai na annabi ne, to waye akan raƙumin ne? Sai a duba shi, ai babban sa ne Abbas. To waye a bayan ne? Wanda suka za Abu Sufyan, ai Abu Sufyan ne, ai Abu Sufyan ne. Allah ya kama shi, Allah ya kama shi. Har aka zo izo inda sai na Umaru yake, wane ne? Abbas ne. Waye a bayan sa? Abu, Allah ya kama ka. Sai ya ɗauko takobi. Abbas ya don Allah, don Allah ka ƙyale sai mun je wajen mai gida, don Allah ka ƙyale shi, Allah ya kama ka. Shi gana aka je aka gurfanar da shi wajen mai gida, kuma surukinsa ne, akwai kyarsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Hindu. To shi ganin da aka gurfanar da shi, annabi ya dube shi, ya Abu Sufyan kai ne nan? Yace ni ne, amma na san dai ba za ka ci a kashe ni ba, na sani ba za ka ci a kashe ni ba, na san ba za ka ci a kashe ni ba, ni ne. To wai Har yanzu baka tabbata Allah makaɗaici shine abun bauta ba, dodo bai da wani amfani? Ce wallahi dodo bai da amfani. Da yana da, wallahi da yana da amfani da yayi. Shekara 21 muna bugawa da kai, gashi yadda na zama yau, ni ne shugaban su, ga yadda na zama hannunka. Ai da dodo na da amfani da yayi. Shikenan sai annabi ya ce Umaru, to wai ka tabbata, tunda ka tabbata Allah shine makaɗaici, dodo bai da amfani, ka tabbata ni manzon Allah ne? Shi wannan ne dai kuma. Sai na Umar ya zungure shi, in baka faɗa ba za su kashe ka. Sai annabi ce ka je ka aje mana shi. Sai Abbas ka ya ce in baka faɗa ba za su kashe ka. Sai annabi ya ce Abbas ka je ka aje mana shi, sai gobe ka kawo shi. A gari ya waye aka kawo shi, aka gurfanar da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce Abbas, Abu Sufyan, har yanzu baka tabbata, ka tabbata Allah shi kadaici ne, ni fa? Yace har yanzu dai. To sai manzo Allah ce aje a tsaye da shi can kan hanya ya ga wucewan sojoji. Yana wuce, sojoji na wucewa, sojoji na wucewa da tutar su, sai ya tambaya wa'annan fa ai dangin wani ne su, dangin su wani na gari kaza ne, wani shugaban su, ina ruwana da su, wannan ma dangin wani su ne kaza, ina ruwana da. Annabi ya danno da kansa ce wannan fa ai annabi kenan. Oh oh, lalle qad asba mulku ibn akhika aziman, lalle yanzu kan mulkin nan dan uwanka ya girma. Yace ko kadan ba mulki ba ne, wane mulki, annabci ne. To sai imani ya shiga zuciyarsa duka guda biyu, da la ilaha illallah din da Muhammadu rasulullah. Aka je Makka aka rasa wani mai motsi, wane mutum, wani ya motsa ya gani mana. Annabi ya tura Bilalu akan Ka'aba, yayi kiran sallah, yayi shela, yayi maganganu. Annabi ya ce alhamdulillah alladhi anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wa'adahu la shay'a qablahu wa la shay'a, yayi ta godiya wa Allah. Yace to sai na Ali ya ce to in ya kai mutane Makka duk ina kiran ku a Safa, ina kiran ku a Safa, duk ku je Safa ku ji jawabi. Suna tafiya Safa sai na Ali lakana musu, ku riƙa ce masa ko a Badar ko ranar fatu Makkata.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa inna lillazina zalamu azaban duna zalik walakinna aktharahum la ya'lamun. To yas'aquna ɗin nan da muka karanta, in ana nufin sa'iqatul azabil huni ne, wato ranar za busa ƙaho ne, rannan ne za su sha azaban. To albishirin su kamun wannan azaba ta busa ƙaho ma, domin kowane kafiri Qur'ani yana magana da shi. Idan suna jiran dai sai ranar busa ƙaho ne sannan duk su sume, to rannan za su gamu da azabar, ko kowanne ne ranar mutuwarsa in ta zo rannan zai gamu da azabar. To albishirinsu dukkan su gaba ɗaya akwai azaban duna zalika, akwai wata azaba kamun wannan. Azaba kamun wannan in Qurayshawa ne, azabar da ta same su a Badar ita ce azaba kamun ta lahira. In ko ba mutanen Badar ba ne, ba mutanen Makka ne ake nufi ba, dukkan kowane kafiri ma a gaya masa kamun azabar lahira ma akwai wata azaba kamun nan, shi ita ce azabar kabari, azaban duna zalik walakin aksarahum la ya'lamun. Amma yawancin su ba su san abin da ake faɗa balle su imani da shi, balle su yarda da shi, ba su yarda da cewa annabi abin da yake faɗa din gaskiya ne ba.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina fasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, wasbir, kai haƙuri, lokacin yaƙi bai zo ba kenan. Wasbir, kai haƙuri, wasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, haka ya ga dama, haka ya gudanar, dama mashi'arsa yadda ta ga dama duk haka take yi, shine fa'alu lima yuridu, mai aikata abin da ya ga dama ne, la yus'alu amma yaf'alu, ba wanda zai tambaye shi dan menene ka bari kafirai suna wahal da masoyinka Annabi Muhammadu, ba wanda zai tambaye shi wannan. Don menene ka bar mutanen banza kafirai suna cin mutuncin babban mutum wanda ba ka masa cikin halittarka, ba wanda zai tambayi Allah wannan. Yadda ya ga dama haka ya hukunta, yana gaya wa annabi yi haƙuri, wasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, Annabi yakan ji daɗi in Allah ya ce masa rabbika ɗin nan, rabbika ɗin nan, rabbika ɗin nan, yana jin daɗin kaman Ubangiji ya ce Ubangijinka, Ubangijinka, Ubangijinka. Kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, fa innaka bi a'yunina, a gabana fa kake, ina kallon ka, ba abin da zai same ka, a gabana kake, duk abin da kake kana gabana ne fa, ina ganin ka ya Rasulullahi. Fasbir lahu fa innaka bi a'yunina, kana na a gabana, ina ganin ka, kana cikin taimako na, kana cikin nasarata. Kai haƙuri ya Rasulullah. Fasabbih bihamdi rabbika, kai dai kai ta tasbihi, kai ta godiyan Allah. Fasabbih bihamdi rabbika hina taqumu, duk lokacin da ka tashi, wato in ka tashi da asubahi kai tasbihi, kai salloli, kai zikirin Allah hina taqumu, kenan lokacin da ka tashi daga baccin asubahi, ko duk lokacin da ka tashi in ka tashi daga bacci ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato musulmi kowane motsinsa dole yayi zikiri, da tana ake gane mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan musulmi ya zo zai zauna ce bismillahir rahmanir rahim, ya zauna. In zai tace bismillahir rahmanir rahim. In zai tafiya ko zai hawo na ce bismillahir rahmanir rahim. In zai ci abinci bismillahir rahmanir rahim. In ya ga ce alhamdulillahi rabbil alamin. Idan ya atishawa ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ko yaushe dai yana cikin zikirin Allah, musamman in yana so ya zama mutumin kirki to ya ajiye wa kansa wani zikiri safe da yamma. Bihamdi rabbika hina taqumu min layl wa sabbihu idbara sujudi. Safe da yamma ka riƙe wani zikiri wanda zaka yi, wazkuri rabbika bukratan wa asila. Ka riƙe zikirin Allah safe da yamma wanda ka ɗauka tare da izini khasi. Su mutane waɗansu irin halitta ne, Allah ya sa su a tsakiya. Allah ya aje mala'iku sama da su, ya aje dabbobi ƙasa da su. Su mala'ikun nan ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, ba sa bacci, ba sa komai, ba sa aure, ba sa komai, sai zikirin Allah shine aikinsu kullum, ba su da wani abu da wannan, ko bacci ba sa yi, ko huta ba sa yi. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Ko bai ba wata aljanna za a ba su ba, a'a aikin kenan ibada. To sai yayi dabbobi ƙasar yan adam, su kuwa dabbobin nan ba ruwansu da aikin ibada, sai su ci abinci, su sha ruwa, su yi bacci, su yi barbara, iyakan nasu kenan su dabbobi, ko ba za a tambaye su ba, ba za ka su wuta don yin haka ba. To sai aka sa mutane tsakanin wannan kwamba da wannan jama'a. Idan sai aka sa su mutane tsakanin mala'iku da dabbobi, sai aka turo annabawa su kira su dabbobin nan, su kuma shaidanun mutane fa har ƙasa ma da su suke. Sai a sa annaba su kira mutane, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. Wanda suka amsa suka bi abin da annabi yake yi na zikirin Allah ɗin nan, sai a ɗaukaka darajar su, ana yin sama sama da su, ana yin sama da su wajen mala'iku. Idan ko mutum baya zikiri sai a yi ta yin ƙasa ƙasa da shi, ana yin ƙasa ƙasa wajen dabbobi, har ma ya wuce in dabbobi ya zama asfala safilina. Saboda haka mai riƙon zikiri mala'iku za su taimaka masa ya riƙa hawa sama, sha'ani zai na hawa sama na wajen yana taimakon ruhi kenan. Wanda baya zikiri ba ruwansa da maganar zikiri sai maganar duniya, shi kuwa ya ta saukar da shi wajen dabbobi yan uwansa, sai wasa, sai dariya, sai cin abinci, sai barbara, sai bacci, iyakan nasa kenan, ya zama dabba. A'a, gara ma dabba, domin dabba safilun ce, shi ko ya zama asfala safilina, ya koma ƙasa da dabbobi. In humu illa kalan an bal humu adal. Saboda haka mutane su riƙe zikirin Allah don su hau sama wajen majalisar mala'iku. Ana jalisu man zakarani, Ubangiji ya ce duk wanda yake min zikiri to ina zaune, ina tare da shi, muna tare da mai min zikiri. Saboda haka riƙe zikiri da yawa.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Wa min al-layli fasabbihu wa idbar an-nujum. Haka ma kai tai masa tasbihi da daddare, fasabbihu kai masa tasbihi shi Allah, wa idbaran nujumi, haka lokacin da taurari suke faɗuwa kai masa zikiri, wato safe da yamma dai kai zikiri safe da yamma. Nan kuma za a iya shigar da khamsu salawati tare da ita'i. Ina mai shiga dariƙa Tijaniya ba dole ba ne ɗariƙun waliyai su 313 na duk ba dole, amma Allah ce sai wanda ke so, faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabilan, amma inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. In ka shiga ba fita, Ba za ka fita ba saboda ka wajabta kanka saboda alkawari. Ba za ka hada da wata ɗariƙa ba, Tijjaniya kaɗai za ka riƙa. Ko ba za ka je ziyara wasu wali ba, ziyara bara ce, ko gidan babban mutum na sauka ba zai bari yi bara bara balle gidan Shehu Tijjani. Kuma kulawa da sallah da yinta cikin jama'a, domin ba a ba nonon ɗariƙa kowa sai musulmi, wanda ba a ganin inda yake sallah ba a san wani iri ne ba. Saboda haka dole a yi sallah cikin jama'a in an samu. Girmama iyaye da yi musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in ka samu abokai yi, ba a shan taba, kuma ka sa tsoron Allah zuciya wanda zai taimaka maka bin umurnin Allah da nisantan abubuwan da Allah ya hana. Zaka iya? Na baka dai ga Shehu Tijani. Hannu ka ka ce ka karɓa, ce alhamdulillah. Fa innaka bi ayuna asabbihu bi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbihu idbara an-nujum. Haka da dare kai wa Allah tasbihi, tahajjudi kenan, wa idbaran nujum, haka bayan taurari suna faɗuwa, wato dare da rana kenan.
سورة النجم مكية وهي 61 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
Suratul najmi makkiyatun wa hiya 61 aya. Wannan surar da za mu shiga ita ce suratul najmi, surar da ake ambaton tauraro, kuma kaga ta haɗu da wannan suran kenan, wa idbaran nujumi wan najmi, wa idbaran nujumi wan najmi. To wannan sura tana da ayoyi 61. Manzo Allah yana Makka aka saukar da ita, a lokacin yana da shekaru kamar 52 da ‘yan watanni aka saukar da ita, domin bayan Isra'i tana ba da labarin Isra'i da Miraji. Isra'i da Miraji kuma an yi shi ne annabi yana da shekara 52 a cikin na uku aka Isra'i da Miraji. Sauran wata 8 ya koma Madina, ya koma Madina ko yana da shekara 53 sallallahu alaihi wasallama. Tana somawa da haka, wan najmi iza hawa. Ubangiji ya ce na rantse da tauraro lokacin da ya faɗi.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan babban mutum naku, mutumin nan naku, ma dalla wa ma gawa. Allah ce na rantse da tauraro, wa bin najmi hum yahtaduna. Ba da tauraro ake gane hanya, kuke gane hanya ba ku Qurayshawa? Wato wurin su sahara ne, wani wurin ba a samun hanya, tsakanin gari da gari sai a bace ba hanya. Amma akwai waɗansu mutane da ake kiransu khararit, wato khirrit, su ne direbobin da za a yi lada da suka faɗi garin da kake so ka je. To sai dare ya yi ya bi tauraro, tauraron zai nuna masa inda zai bi har ya kai garin. To da tauraro suke nuna hanya. To kamar yadda ku Qurayshawa idan ba tauraro ba kwa gane hanya, tauraro ne ke nuna muku hanya ku shirya. To na rantse da tauraro din, wannan mutum naku ma dalla wa ma gawa, sahibin nan naku ma dalla wa ma gawa, bai bata irin batan jahilai ba, bai bata irin batan malamai ba. Wato jahili wanda bai sani ba duk abin da yake yi bata yake yi. Shi ko malami wanda ya sani yake aiki da saninsa, shi ne ake kiransa gawi, wato gawa, ya bata. Ya sani yake aiki da saninsa, to batan sunansa gawa, wato wannan kuma zallu sunansa.
وما ينطق عن الهوى.
Wa ma yantiqu anil hawa. Bayan wannan rantsuwa Ubangiji yana ce Annabi Muhammadu ɗin nan wanda duk abin da yake aikatawa ba bata ciki irin na jahilai na batattu, ba kuma gawa a ciki irin bata irin na malamai na son zuciya, babu ɗaya daga irin waɗannan gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa, in ga abu gaba ɗaya in ji Allah, duk abin da annabi ya faɗa ni na faɗa, duk abin da ya faɗa ni na faɗa. Qul innama unzirukum bil wahayi, duk hadisin sa wahayi ne, sai dai an kasa wahayin kashi uku. Akwai wahayi da ake kiransa alqur'ani, da shi kam in ya zo ma daban ne sha'aninsa, daban ne da sauran guda biyu, sunansa alqur'ani mutawatir. Akwai wahayi wanda annabi zai ce Allah ya gaya mini, ana kiransa hadisul qudsi, ba maganar Jibrilu a ciki, Allah ya gaya mini. To wannan shi ma wahayi ne, bai kai qur'ani ba. Akwai kuma hadisin da shi zai ambata ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, Hadisin a kasa shi kashi uku, wani yana tabbatar da abin da yake cikin Alqur'ani, wani kuma yana yin bayanin abin da yake ƙunshi a cikin Alqur'ani wanda aka kawo shi ba fassara ba, kamar aqimus salata wa atuz zakata. Aqimus salata kawai ku tsaya da sallah, sai ya zo ya nuna mana yadda ake azahar da la'asar da magariba da isha'i da asubahi da juma'a da idodi, sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku gani ina yi ɗin nan. Haka kuma zakka, shi zai nuna kowace irin dukiyar za a fitar wa zakka, kowace meye nisabin ta, shi zai faɗa sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisin kuma zai zo ne ba yadda za ka ga alamarsa cikin Qur'ani, annabi ne ya faɗa kuma daga Allah ya faɗe shi. Saboda haka annabi duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. Kai annabi in yayi magana Allah ne yayi magana, in ji Allah din. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Da hadisi ya tabbata daga gare shi to maganan Allah ne, amma da wasiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a wani wuri kuma duk abin da annabi ya aikata Allah ce shi ya aikata. Yana cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rami. Jifan da kai wa kafirai ba kai kai jifa ba, ni na yi jifa. Wani wuri Allah ya ce ya yarda duk abin da annabi ce a yi shi ya ce, duk ya ce abin da ya ce a bari shi ya ce. Wa ma ataykumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum an fantahu. Sallallahu alaihi wasallama.
In huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyun yuha. Magana tasa duk abin da ya faɗa ba son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, wahayi ne kawai ake yiwo shi daga Allah ya zo ya faɗa muku.
Allamahu shadidul quwa.
Allamahu shadidul quwa. Duka wahayin nasa shadidul quwa mai tsananin ƙarfi shine allamahu ya sanar da shi wahayin. Anan malaman tafsiri sun kasu kashi biyu. Waɗansu sun ce allamahu shadidul quwa mai tsananin ƙarfi shi ya koya masa, shi ya sanar da shi, suka ce Jibrilu ne. Aka ce ina hujja? Ka ce hujja ai muda'in san mamin ma sa bikum majnun wala qad zi quwwatin inda zai arshi makinin, zi quwwatin inda zai arshi makinin. Saboda haka Jibrilu ake nufi ana. Kuma wace wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin, Jibrilu ake nufi. Wasu ce a'a Allah ake nufi anan, allamahu shadidul quwa ɗin nan Allah shine ya koyar da shi, shine shadidul quwa. Aka ce ku kuma ina hujja? Hujjar mu Ubangiji yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai ɗin nan wallahi kana karɓan Qur'ani daga Allah mai hikima mai ilimi. Hujjar mu kenan. To shadidul quwa fa ja to ai shine dazun na cikin wannan surar da muka wuto muna ji Allah ya cewa zi quwwati inda yana cewa shi zatinsa ba a taimakonsa da komai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa uridu yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin. Zul quwwatil matin shine shadidul quwa, Allah kenan. To duk da fassarar tana da kyau, wanda suka takaita wajen Jibrilu gaskiyarsu, wanda suka ce Allah ne su ba gaskiyarsu, kowa da hujjarsa. Amma Allah ne dai tunda yake Allah ya fi mala'iku shi ya halice su, sai mu ce Allah ne.
ذو مرة فاستوى.
Zu mirratin ma'abucin ƙarfi, fastawa wanda shine ake kiransa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, shi Allah din da ya koya wa Annabi Muhammadu Al-Qur'ani da ilimi.
Wa huwa bil ufuqil a'la.
Wa huwa bil ufuqil a'la, shi kuma in an ce Jibril ne, Annabi ya ga Jibrilu yadda Allah ya halicce shi sau biyu. Sau na ɗaya yana cikin garu Hira, yana kawo masa wahayi, a nan aka fara yin saukar masa da wahayi din a cikin kogon dutse inda yake ibada, domin an bashi annabcin da manzanci a cikin watan Ramadana ne, shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. To amma ba mika masa shi ba sai bayan wata 6, sai abun ya zama kamar yadda mutanen zamani suke cewa shugaba mai jiran gado ko gwamna mai jiran gado, an riga an yi zaɓe an tabbatar, amma lokacin rantsarwa bai yi ba. To sai da wata 6 yana zuwa yana ibada shi kadai, yana ibada cikin garu saurin. To daga nan da wata 6 suka kare, Rabiul Awwal ya shigo, sai aka saukar masa da wahayi iqra bismi rabbika khalaq. To Ana haka, ana haka, har ya ce ni Jibrilu ka nuna, domin annabi yakan zo masa cikin surar ɗan adam ne, don ya ji daɗin muƙabala da shi a surar ɗan adam. Wani lokaci Dihiyatul Kalbi, wani lokaci a surar ɗan adam ne, saboda ya muƙabala da shi. Yace nuna min yadda Allah ya yi ka mana. Sai ya nuna masa yadda Allah ya yi shi, yana da fuka-fuki 600, da ya miƙe fuka-fuki ɗaya sai ya rufe sama da ƙasa. Ɗaya tak. Sai ya ga kamar annabi ya ji tsoron yadda ya gan shi da ina ganin kamar ka ji tsoro, ai da Israfilu ka gani da abin ya fi haka. Kaga yanzu fuka-fuki na guda 600 ɗin nan, shi Israfila da yana da kamar su shi ma 600, amma guda ɗaya nasa ya fi nawa 600. Haka kuma a sama lokacin da ya Isra'i da Miraji, da aka je Sidratul Muntaha, Jibril ya fito masa tare da suka taso tun daga Makka suka zo Kudus suka hau sama, amma da ya je Sidratul Muntaha sai ya fito masa kamar yadda Allah ya yi shi lokacin da zai zauna akan kujera a bagare tukewa ɗin nan ma ya gan shi ya rufe ko ina da ko ina, shine hu bil ufuqil a'la.
ثم دنا فتدلى.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ثم دنا فتدلى. Sannan shi Isra'i da Mi'rajin ya shigo cikin wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance, ya ibada, ya ibada, sai ya kwanta ya yi bacci a filin Ka'aba. Lokacin Ka'aba ba ta da katanga, gidaje ne kawai suke kewaye da ita. Inda ya kwanta ne zo ƙofar gidan ƴar uwarsa Ummu Hani'in. Da ya bacci sai aka zo aka tashi, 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 sai aka ce Allah yana kiranka. Sai ga buraka, fuskanta kamar dan adam, tafi jaki bata kai alfadari ba. Hau, hau, Allah yana kiranka. To shikenan sai ya zama kaman an ga abu daban. Allah ai duk inda mutum yake ina tare da Allah, kuma Allah kira ka je ina. Sai ya hau buraka, duk inda ta je idon ta can take aje kafarta. Lokaci kaɗan ta kai Kudus, ƙasar Sham. Ya wuce inda Annabi Musa yake, ya gan shi yana sallah cikin kabari, shi ma aka ce sauka yi sallah. Ya wuce inda Annabi Ibrahim yake gindin wata bishiya tare da yaran musulmi, nan ma ce sauka yi sallah. Ya je Baitul Lahm inda aka fi Annabi Isa, ce nan ma ya sauka yi sallah. Sai har aka je inda aka daure burakar, aka kira masa taron annaba gaba ɗayansu, dukkan su suka halarce shi saboda bikin karɓo sallah gaba ɗaya. Sai aka ce to sai an Jibril ya haɗa shi da su, ka gaisa da wannan shine babanka Adam, gaisa da wannan shine babanka Ibrahim. Yace duk guda biyu kawai ya ce mini babana, amma saboda duk dan uwanka Nuhu, dan uwanka Hudu, dan uwanka Salihu, dan uwanka wani, har muka gaisa da su duk gaba ɗaya. Sai aka yi ta jawabai, sai Allah ya ce masa, sai aka ce to ai sallah, ai sallah, ai sallan jami'i, ai sallan jami'i. Sai aka gyara sahu sahu. Sai ya ce, annabi ya ce zan gani wane ne zai mana limanci, babana Adam ko babana Ibrahim. Da aka gama gyara sahu sai Jibril ya ce ni ne zan wuce in musu sallah. Na wuce, Ibrahim ya tsaya a sahun gaba daidai bayana. Da muka gama sallah sai Allah ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina ajalna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Yau kan ƙaryar kafirai duk ta ƙare, ga duk annabawa na ga su a gabanka, in kana da wata tambaya ka tambaye su. Qurayshawa da suke cewa su mutanen Annabi Ibrahim ne suna tsafi, haka Annabi Ibrahim din yake? Yahudawa da suke cewa su mutanen Ibrahim ne amma ga yadda suke, Nasara da suke cewa su mutanen Allah uku ne, ka tambaye su. Sallallahu alaihi wasallama. To daga nan sai aka yi sama da shi, sama ta ɗaya inda ya ga Annabi Adam, sama ta biyu inda ya ga Annabi Isa da Annabi Yahya, sama ta uku inda ya ga Annabi Yusuf, sama ta huɗu inda ya ga Annabi Idris, sama ta biyar inda ya ga Annabi Harun, ta shida inda ya ga Annabi Musa, ta bakwai inda ya ga Annabi Ibrahim alaihi salamu. To nan ne fa Jibril sai aka zo Sidratul Muntaha, magaryar tukewa. Wanda annabi ya ce ganyenta kaman kunnen giwa, ƴaƴanta kaman tununan hujar. Nan da nan sai na ga wani abu mai haske ya zo ya rufe ta. Sai Jibril ya kama kujera ya zauna. Bishiyar fa ba wai bishiyar da hankalinka zai kama ba ne, wato mai wanda yake haye da doki yana gudu, zai gudu a cikin inuwar tafiyar shekara 100. Sai Jibril ya zauna. Annabi ya ce to ina tafi, ya maganar tafiyar mu? Jibril ya ce wa minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu kowan mu ya san iyakan inda baya wucewa, ni na zo inda ban taɓa wucewa ba, kaga nan ba na iya wuce nan, ban taɓa wucewa nan ba. Shikenan sai rafraf Ya tafi da annabi, aka wuce dukkan hujubai, aka je inda ba sama ba ƙasa ba komai ba kowa sai Allah, inda ya gana da Allah, Allah ya bashi wannan sallah ya kawo mana sallallahu alaihi wasallama. To shi na aka shiga ciki yanzu, summa da na fatadalla. A sama din da Jibrilu ya zauna, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce dukkan inda halitta take, ya kusaci Allah, sai ya shiga cikin fadan Allah. Daga nan fa'uhi ila abdi ma'uhi, sai Allah ya yi wasa wahayin da ya yi masa din wanda ba a faɗe shi ba, sallallahu alaihi wasallama. Ya ba shi sallah 50, da ya dawo sama ta shida ya tadda Annabi Musa, Annabi Musa ce ya nemi a rage mana sallan ta yi mana yawa. Shi ko Annabi Musa ya samu ta irin dama, ya nemi ya ga zatin Allah, abun bai yiwu ba. Sai Allah ce masa lan tare ni, ba za ka iya ganin zati na ba. Shi zatin Allah, wala taqrabu malal yatimi, dukiyan maraya ne, ko kusa da wurin, ko kusa da wurin ba a zuwa. Annabi Muhammadu kadai ne mai ganin zatin Allah, shi kadai. To annabi ya dawo daga zatin Allah, sai ya zo wa Annabi Musa kaman wani abu ne a cikin madubi a zatin jikin manzon Allah, abinda baya gani yana ganin sa a cikin zatin manzon Allah. Abinda ya rasa gani din sai aka kamar set layi haka, kaman talabijin, sai a zatin manzon Allah yake ganin zatin Allah. Baya so ya rabu da shi, ko ma a rage, ko ma a rage, kada ya tafi, ko ma a rage, ko ma a rage. Mu yana rage mana sallah, shi kuma yana morewan ganin zatin Allah a cikin hakikar Muhammadiyya. To shi da ake karanta mana nan yanzu. Wa bil huqilali summa dana fatadalli fa kana qaba qausaini aw ne. Wata tsakaninsa da Jibrilu sai ya zama kamar dai tsawon baka guda biyu, ko ma bai kai haka ba. Fa kana qaba qausaini fa ila abdi ma uhi. Fa auhi.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
To ya isa wajen Allah fa, Allah ya masa wahayin, shi Allah ya yi wa bawansa wahayin da ya masa din. To, babu wani karanta ko lokaci ya ƙare? To inda lokaci ya ƙare shi ne. To Allah ya mana gafara. Allah ya ji gamu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malaman, Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci, Allah karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci. Duk ƙarfin da yake nema ya karya musulunci, Allah karya ƙarfin. Duk ƙarfin da yake taimakon musulunci, Allah karfa wannan ƙarfin. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah taimaki masu taimakon addini. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a. Allah ji musulmi maza da mata, rayu da matattu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.